yana ɗaya daga cikin abin da yake faranta ma Ahlus sunna rai. Wato duk lokacin da aka samu wasu cikin Ahlus sunna sun yi ƙam'i na ‘yan bid'a, wato sun ragargaji bid'a da su ma'abotanta, tabbas wannan yana faranta wa magabata rai. Magabatanmu na ƙwarai, lokacin da aka kashe ire-iren irin su Muhammad bin Sa'id al-Maslub da irin su Bayan ibn Sam'an da wasu wayanda suka kawo bidiyoyi a cikin addini domin ɓata addinin musulunci, kamar irin su Ja'ad ibn Dirham, malamin Jaham ibn Safwan, wanda yanka shi aka yi, yankan rago aka masa, wanda ya kasance yana zuwa da abubuwan da suka saba ma shari'ar musulunci. Wancan lokacin da yake ya kasance shugabannin Allah subhanahu wata'ala ya taimaki wannan sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ire-iren irin wayannan shugabanni waɗanda suke na Ahlus sunna wal jama'a, waɗanda kewaye da su ma'abota sunna ne. Allah subhanahu wataala ya taimaki ta wannan sunna da su ire-iren irin wayannan shugabanni. Khalid bin Abdullah al-Qasri, lokacin da ya yanka Ja'ad ibn Dirham a ranar Idi na layya, ya ce yau kowa ya je yankansa, ya ce amma shi zai shi ga abin yankansa ne, shine Khalid, shine Ja'ad ibn Dirham. A lokacin ya sauka ya yanka shi. Ahlus sunna wal jama'a sun yi farin ciki da wannan, saboda Allah subhanahu wataala ya hutar da mu daga fitinansa a wannan lokacin. Shi yasa ire-iren irin waɗannan shine asalin hukunci da ya kamaci ‘yan bid'a, saboda ɗan bid'a bayi da abin da ya sani illa ya ruguza wannan addinin musulunci, domin dukkansu ‘yan haya ake hayansu aka ɗauka. Abin da suke yi, suna hidindimu ne ma waɗanda suke ba musulmai ba. Addinin musulunci tun bayan zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da abokan gaba suka yi yunƙuri shine su ga cewa sun kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bila adadin, lokuta mabambanta, musamman yanzu in ka ɗauki yaƙin Uhud. Yaƙin Uhud asalin manufansu shine su zo su kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ba wai iya kashe shin ba ne, a'a, sunna ce, da'awar ce. Shi yasa tun lokacin da yake zaune a garin Makka, babu irin abin da ba su bijiro masa da shi ba domin ya bar wannan da'awa ta tauhidi. Sun bijiro masa da dukiya, sun bijiro masa da mata, sun bijiro masa da mulki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi abin da yake so kalma ɗaya tak yake so ya ji daga bakinsu. Ya ce ku ce la ilaha illallah. Mu duba kissan Abul Walid, lokacin da ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zo ya tattauna da annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ma hujjansa shine duk ɗan inna wajanna aba ana ne, amma bayi da hujja cewa sun samu iyayensu ne akan wannan abin da suke kai na addini, kuma akai za su mutu. Ya zo ya tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa da kai da mahaifinka Abdullahi wa fi wani alkhairi? Ya ce da kai da kakanka Abdulmuttalib wa ya fi wani alkhairi? Wato in kuka lura da abin, wato kamar yadda su ma ‘yan ɗariƙu suke girmama shehunansu, suke nuna cewa su ne ma Allah, su ne masu ba da aljanna, su ne masu kai mutane wuta. Sai ya kasance wato suna hukunta kasantuwanka ɗan aljanna ko ɗan wuta da soyayyanka da wa'annan, wanda wasu har rantsuwa suke yi cewa wallahi duk wanda bai so su Tijjani ko Inyasi ko waye ba, ba zai shiga aljanna ba. Suke wannan da'awar, suke alakanta shiganka aljanna da son wa'annan. A lokacin ya tambaye shi ya ce da kai da su waye fi wani alkhairi? Idan har kana ganin cewa sun fi ka alkhairi, to sun bauta ma abin da kake aibantawa. Idan kuma ka fi su alkhairi, to ka yi magana. Yake cewa idan kana son dukiya ne ka nema za mu baka, wanda wannan kuma shine ɗabi'an duk wani mai son Ya durkushe sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da zai fara kawo maka shine abun duniya, abun kwaɗayi. Annabi Sulaiman alaihi salam abin da yake yi shine me? Allah subhanahu wataala ya aiko shi ne da yaɗa da'awa ta tauhidi. Shi yasa wannan tsuntsun lokacin da ya zo ya kawo masa labarin ita wannan malikatu saba'i Bilkis. Ai abin da ya kawo masa akan labarin da ya kawo masa shirka da suke yi ne. Inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun azim wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah. Kenan suna bauta ma wani Allah, shirka suke ma Allah subhanahu wataala. Annabi Sulaiman alaihi salam ya kira ta zuwa ga tauhidi. Ita kuma saboda dama ɗabi'an su waɗanda suke masu mulki ko ɗabi'an wayanda suke son durƙusa addinin musulunci, a kowane lokaci babu abin da suka sani illa su gabatar da wani abun duniya domin su rusa da'awarka. A lokacin take cewa wa inni mursilatun ilaihim bi hadiyatin fanadiratun bima yarji'ul mursalun. Tace bari mu bashi cin hanci, la'alla zai bar wannan da'awan da yake yi. Annabi Suleiman alaihi salam lokacin da aka kawo masa ya ce atumiddunani bimalin fama atani Allahu khairun mimma ataku. Ya fahimci abin da take nufi da wannan dukiyar da ta kawo masa. Tana so ya rufe bakinsa ne kar ya ce zai yaƙe su akan abin da suke na shirka da suke yi ma Allah subhanahu wataala. Yace irji ilaihim falana'tiyannahum bijunudin la qibala lahum biha wala nukhrijannahum minha adillatan wa hum sagirun. Kenan wannan ya nuna cewa annabawa abin da suka zo da shi na da'awa domin su tabbatar da tauhidi. Shi yasa idan muka duba sira ta annabawa, babu wanda ya zo domin neman abin duniya ko domin neman mulki. Inda mulki suke nema da a cikin sauƙi sun same shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafiran Makka bila adadin sun bijiro masa da shi, sun ce in mulki kake so ka tambaya za mu baka, in mata kake so ka duba cikin matan Larabawa ga baki ɗaya za mu aurar maka. Duk wani abun da yake na duniya sun bijiro manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masa ka gama? Ya ce na gama. Ya fara karanta masa suratu Fussilat. Yana isowa gurin da Ubangiji yake cewa fa in a'radu fa qul anzartukum sa'iqatan mithla sa'iqati 'adin wa Thamud. Yace hasbuk hasbuk, ya ce ya isa haka. Allah subhanahu wataala ya ce idan suka kawar da kai to ka faɗa musu, ka musu gargaɗi akan irin azaba da aka yi wa Adawa da Thamudawa. A lokacin Abul Walid ya koma gida, bai iya ma zuwa wajen Qurayshawa ba domin ya ba su kissan abin da ya faru. Daga baya suka zo suka same shi a gida suke tambayansa, ya Abul Walid, suka tambaye shi me ya faru da kai da shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin ya ce ya masa magana da yaren Larabci, amma ya ce bai fahimci komai ba cikin abin da ya faɗa. Yace ghaira annahu anzarakum sa'iqatan mithla sa'iqati adin wa Thamud. Amma fa ya muku gargaɗi, ya ce ku be shi, in ba haka ba tabbas irin azaban da aka yi wa Adawa da Thamudawa kuma za ta riske ku. A lokacin suka ce haba Abul Walid, duk iya larabcin da kai nan a ce duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa baka gane komai ba. Yace wallahi bai gane ba, kawai dai gaira annahu anzarakum sa'iqatan mithla sa'iqati adin wa Thamud. To saboda haka a yau idan muka duba wa'annan yan bid'a da suke ta ƙoƙarin yaƙan sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda yaƙan sunna ne, duk abin da malaman sunna suke karantawa a cikin littattafai suke karantawa. Aya ce ta Alƙur'ani za su kawo su fassara shi da magana na magabata. Idan mutum gaskiya yake so, a lokacin da ka zo ka karanta masa gaskiya karɓa ya kamata ya yi. Amma idan ka ga mutum za ka karanto masa gaskiya yana ƙoƙarin nemo wani dalilin da zai rusa gaskiyanka da shi, to wallahi abin da yake so shine ga ya rukuza addini, ya ɓata addini. Shi yasa Allah ya saka wa malamai na sunna bayani na kurakurai na 'yan bid'a, wannan sunna ce ta magabata, kuma ba za a bar shi ba har zuwa tashin kiyama.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tazalu ta'ifatun min ummati zahirina alal haqq. Yake cewa wasu ɓangare a al'ummata ba za su kushe ba suna kan gaskiya, kuma Allah subhanahu wataala yana taimakon su har zuwa tashin kiyama. Saboda haka bayani akan bid'a da su ma'abota bid'a, wannan sunna ce ta magabata, kamar yanda a wancan lokacin ba a bari ba, kuma a yau ba za a bar shi ba. Wato idan muka duba, akwai wani magana da Ibn Taymiyyah yake faɗa, Allah ya ji kansa. Ibn Taymiyyah, idan kana magana akan sirarsa, kusan rayuwarsa ta ƙare ne akan gwagwarmaya da 'yan bid'a. Kurkuku, kullun cikin kurkuku, kurkuku a Misra, kurkuku a Dimashq, bila margaira marra wala marratain. Duk kuma abin da ake rufe shi a kai, ya titsiye su waɗanda suke cewa ya faɗi kaza, ya ce duk abin da ya faɗa in daga gare shi ne ya ƙirƙiro, ya ce zai yi taraju'i. Shi abin da ba Ibnu Taymiyya yake cewa, ya ce duk matsalan da ya tafi a kai ya faɗe ta, idan har aka samu ɗaya daga cikin a'imma arba'a bai faɗe ta ba, su Malik da Shafi'i da Ahmad da su Imam Abu Hanifa, ya ce idan ba su faɗa ba zai janye maganansa. Kenan idan adalci suke so, sai su zo su bibiyi dalilan da yake kai, shin abin da ya faɗa ɗin abu ne da ya zo da shi daga aljihunsa? Shi yasa yake cewa ‘yan bid'a abin da suke kai ba ma sai ka je kana nemo wasu dalilai akan alkitabu was sunna akan daidai ne ko ba daidai ba, ya ce tasawwuruhu kafin ala butlani. Yace ka sawwara abin da ‘yan bid'a kawai suke kai ya ishe ka ya zama dalili akan da yake nuni akan cewa bid'a ce, cewa abin da suke kai mummunan abu ne. Saboda abu ne suke faɗa wanda yake ya saba ma hankali ingantacce, domin duk hankali ingantacce yana dacewa da me nassi na shari'a. Idan kaga hankali yana cin karo da abin da shari'a ya zo, to wannan hankalin bai da lafiya. Allah ya ce fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Shi yasa zukatan yan bid'a cike yake da cuta, cuta na shirka, cuta na munafurci, cuta gashi nan ire, cuta mabambanta. Shi yasa tabbas idan Allah subhanahu wataala yana son bawa da alkhairi sai ya buɗe idanuwansa. Shi yasa hatta su ma yaƙan da suke mada'awa ta sunna ya kai ma yanzu da yawa daga cikinsu, musamman awam gama garinsu, domin dama su wayanda suke gulat a cikinsu, wayanda suke masu da'awa zuwa ga wayannan ɗariƙa nasu, in ma ɗariƙa ce Tijjaniya ko ɗariƙa ce Ƙadiriya da sauransu, da yawa yawan mabiyansu wasu sun fahimci cewa abin da ake ɗora su a kai ƙarya ne, saboda babu dalili a ciki, la fil kitabi wala fil sunna. Maganganu ne kawai na ƙala fulan wa ƙala fulan, Kala Kato, a ce wane ya ce, wane ya ce. Shi yasa tabbas Ahlus sunna wal jama'a abun farin ciki ne gare mu, ire-iren irin waɗannan abubuwan da suke faruwa wanda an wangale ma duniya cewa tabbas abin da suke kai halaka ne, abin da suke kai ɓata ne. Kuma idan ma gaskiya ne, ina za ku zo ku hana mutane karanta littafanku in abin da yake ciki gaskiya ne? Ku bari a kira mutane zuwa gare shi ma. Amma sai ku ce kun hana. Kuma da kuke cewa kun hana a hana mutane karanta littafanku, ku suwaye? Ku a matsayin wanda ba musulmai ba? Idan ku musulmai ne, kuma kun yarda da cewa littafin nan ana karanta shi wa ahlul islam ne, musulmai, to me abin ka hana? In dai kai wa musulmai kake karantarwa, shi ma wanda yake karantarwa wa musulmai yake karantarwa. Saboda haka abin da yake ciki idan har alkhairi ne a ciki, me yasa kuke ɓoye abubuwan da yake ciki? Shi yasa da ka same su da kamanceceniya da Yahudu da Nasara. Yahudawa da Nasara ga gaskiya nan a cikin littafansu, amma suna ɓoyewa. Mu duba zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan Yahudawa da suka yi zina, da aka kawo su wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya tambaye su, me kuke yi wa mazinata idan sun yi zina? Sai suka yi ƙarya. Aka ce haka yake a cikin littafin ku, ku je ku zo da littafin. Ba sa so a buɗe littafin, kamar yadda su ma 'yan ɗariƙo ba sa so a buɗe littafin su a karanta abin da yake ciki, saboda gaskiya zai fito, zai bayyana. A lokacin aka ɗauko Attaura ana karantawa, ana fara karanta shi sai ga ayatul rajm.
A lokacin ana isowa kan ayatul rajim, sai shi bai Yahudan ya ɗora hannunsa akan gurin. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai iya karatu ba. Abdullahi bin Salam ya kasance bai Yahude ne musulunta. Da ya musulunta, a lokacin yana nan a gurin, sai yake ce ma shi wannan bai Yahude, ya ce ɗaga hannunka. Yana ɗaga hannunsa sai kuwa ga ayatul rajim, sai ga aya ta jefewa. A lokacin sai yake faɗa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce annabi, mun kasance muna ɓoye waɗannan abubuwan a tsakaninmu, kenan akwai, amma suna ɓoye gaskiya. To saboda haka su ji tsoron Allah, su sani cewa wannan addini amana ce. Ahlus sunna wal jama'a kuma abin da suke kai na gaskiya ba za su bari ba saboda maganan wani, ko saboda ukuban wani, ko saboda surutun wani, ba za su bar abin da suke kai ba. Barazanan mai barazana baya hana malamin sunna faɗan gaskiya, domin dama kullun cikin barazanan suke, kuma dama ita da'awa ta sunna ai jihadi ce. Duk wanda ya fito ya ce zai faɗi gaskiya, to kamar ya ɗauki takobi ne, ya je filin daga ne, yawwa, ko a yi rai ne ko a mutu. Wannan shine abin da lokacin da aka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kafin a aiko shi, ai bisharan da aka masa kenan. Aka ce masa babu wani wanda ya zo da irin abin da ka zo da shi, to sai an yi gaba da shi. Saboda haka duk wanda zai bi sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya gamu da abokan gaba akan wannan sunnan. Za su zo su hau kan hanya, suna son su datse hanya, amma idan ya jajirce, daga ƙarshe dai shine da nasara. Hakan nan kuma yake kasancewa da malaman sunna. Mu duba Imam Ahmad ayyamul fitan, lokacin fitina na khalqul Qur'an. Imam Ahmad babu irin jarabawa da bai gani ba, amma bai yi tarajuyi akan maganarsa ba, kuma haka ya kasance ƙarfi ne, ya kasance ya ƙarfafa Ahlus sunna wal jama'a, nasara ce ta kasance gare su. Allah subhanahu wataala ya azurta su da shugabannin da kuma daga baya suka zo suka taimaki ita sunna din. To saboda haka malaman sunna mu doge akan abin da muke kai na kira zuwa ga gaskiya. Wani abun duniya wannan abu ne wanda yake mai karewa. Kar mutum ya sayar da sunna ko ya sayar da addininsa saboda wani abun duniya. Wannan ɗabi'a ce ta ‘yan bid'a.